Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. Farko ga muhimman kanin labaran. Hukumar hana fasa ƙaura a Najeriya Kwastam ta bayar da sanarwar cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin rufe wasu buɗe wasu iyakokin ƙasar huɗu. Jam'iyyar PDP ta buƙaci hukumomin yaƙi da hana cin hanci da rashawa da su binciki duk ɗan siyasar da ya siyi fam a kuɗi naira miliyan 100. Rahotanni daga helikwatar jam'iyyar APC Abuja sun tabbatar da cewa har yanzu bata fara sayar da tikitin tsayawa takarar shugabancin ƙasa da sauran madafun iko ba. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da kashe wasu mutane 10 a wani hari da mayaƙan Boko Haram suka kai. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Asabar 22 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Afrilun shekara ta 2022 miladiyya. Hukumar hana fasa ƙaura a Najeriya Kwastam ta bayar da sanarwar cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin buɗe wasu iyakokin ƙasar huɗu. Iyakokin sun haɗa da Idiroko da ke Ogun, Jibiya da ke Katsina, Kwamba da ke jihar Kebbi da Ikom da ke Cross River. Hukumar ta bayyana haka ne a wata sanarwa ɗauke da kwanan wata 22 ga watan Afrilun shekarar 2022. Ya ce sakamakon umarnin da shugaban ƙasa ya bayar a ranar 16 ga watan Disamba shekarar 2020 don ganin an buɗe iyakokin Mufin, Seme, Ilela da Maigatari. An umarci hukumar ta sanar da al'ummar ƙasar cewa gwamnatin ta sake bayar da umarnin buɗe wasu guda huɗu domin ci gaba da hada-hada. Idan ba a manta ba, a Agustan shekarar 2019 ne shugaba Buhari ya bayar da umarnin buɗe dukkan iyakokin ƙasar don daƙile shigo da makamai da shinkafa da ƙasashen Afirka da ke maƙwabtaka da Najeriya. A shekarar 2020 kuwa, bisa shawarar ministan kuɗi, shugaban ƙasa ya sassauta ya ce a buɗe na Seme, Ilela, Maigatari da Mufin. Gwamnatin ƙasar ta yi zargin ana amfani da iyakokin ƙasar ne wajen shigo da makamai ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ke ta'azzara da ta'addanci a ƙasar. Jam'iyyar PDP ta buƙaci hukumomin yaƙi da hana cin hanci da rashawa da su binciki dukkan ɗan siyasar da ya sayi fam ɗin takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC a kan naira miliyan 100. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu ya ce tsuga kuɗin fam ɗin takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC ta yi a kan naira miliyan 100 alama ce da ke nuna jam'iyyar na shirin ci gaba da jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Ya ce wannan shi ne ƙololuwar rashin imani da ban mamaki, kuma duk mutumin da ya sayi fam ɗin naira miliyan 100 ko miliyan 50 ya kamata a bincike shi a bisa zargin almundahana. Ya bayyana cewa tsuga kuɗin farashin takardar tsayawa takara a kan naira miliyan 100 da miliyan 50 da sauran makamai daban-daban ya fito da munafurcin APC a fili. Jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa al'ummar Najeriya sun fahimci jam'iyyar APC ba komai ba ce face haɗakar ɓangarori daban-daban domin su karɓi mulki su jefa 'yan Najeriya da 'yan jam'iyyar matsanancin ƙuncin. Fitar da farashin tikitin tsayawa takara a jam'iyyar APC ya haifar da cece-kuce ga 'yan Najeriya, musamman ganin yadda jam'iyyar take iƙirarin baiwa matasa damar tsarin gudanar da mulki a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta tabbatar da tsige da kisan gillar da mayaƙan Boko Haram suka kai suka sake yi wa mutane 10, sannan suka kai suka raunata wasu da dama. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan Dungus Abdulkarim ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Najeriya na ƙasa a Damaturu a yau Asabar. Ya ce 'yan ta'addan sun isa a baburansu ne yayin da suka zagaye rukunin gidajen malaman gwamnati. Ya ce yanzu haka an tsaurara matakan tsaro don ganin mutane sun ci gaba da zirga-zirga yayin da aka tura jami'an tsaro yankin. Abdulkarim ya ce rundunar 'yan sanda ta jajanta wa mutanen Gaidam akan harin.
Kuma ta buƙaci mutane su yi gaggawar sanar da jami'an tsaro idan sun ga wani abu da ba su gamsu da shi ba. A makon da muke gab da bankwana da shi ne dai ake zargin wasu mayaƙan Boko Haram da suka kai hari makaranta a jihar tare da hallaka mutane 10 yayin da suka jikkata waɗansu da dama. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Twitter @mmatashiya, ko kuma ku kira mu ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Barkanmu da dawowa. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta sauke Yakubu Dogara daga muƙaminsa na ɗan majalisar wakilai ta tarayya a zauren majalisar ƙasar. Dogara, wanda ke wakiltar mazaɓar Dogaro Das a jihar Bauchi, ya kasance kakakin majalisar wakilai ta tarayya tsakanin shekarar 2015 zuwa 2019. Alƙalin kotun D.U. Okorowa ya yanke hukuncin ne a ranar Juma'a, yana mai cewa ficewar Dogara daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC kuskure ne, kuma hakan na nufin ya bar kujerarsa da muƙaminsa. Da yake yanke hukunci, alƙalin kotun ya bayyana cewa bayan sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, Dogara bai cancanci a ci gaba da zama a kan kujerar da yake ba, la'akari da sashe na 68(1) a cikin baka ga kundin tsarin mulkin. Dogara dai ya koma jam'iyyar APC ne bayan ya sake lashe zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2019 da ta gabata. Ana zargin rashin jituwa da gwamnatin jihar Bauchi da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad na ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa ya fice daga jam'iyyar PDP da ya shiga ƙasa da shekaru 5 da suka gabata. Rahotanni daga helikwatar APC a Abuja sun tabbatar da cewa har yanzu ba a fara sayar da tikitin tsayawa takara a shugabancin ƙasa da sauran madafun iko ba. Jam'iyyar APC ta gamu da cikas kan shirinta na fara sayar da fom ɗin takara domin ɗora kujerun siyasa a zaɓen shekarar 2023 a yau Asabar.
Masu neman ɗarewa kan madafun iko a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar a zaɓen shekarar 2023 dai sun yi cirko-cirko a helikwatar jam'iyyar ta ƙasa, ana ganin cewa ba a fara sayar da takardun ba kamar yadda aka tsara. Wata majiya mai tushe a jam'iyyar ta nemi a ɓoye sunanta, ta ce hakan ya faru ne saboda ɗan kwangilar da aka bawa buga takardun bai kawo su ba. Wataƙila ya kawo kafin hutun ƙarshen mako. Majiyar ta ce idan har hakan ta faru, za a iya fara sayar da fom ɗin a tsakanin ranakun Litinin da Talata. Kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa ne zai yanke shawara kan sabon lokacin da za a fara siyar da tikitin takarar. Duk yunƙurin jin ta bakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka bai amsa saƙonnin da ake tura mishi ba. Sannan jam'iyyar bata bayyana hukuncin dalilin da ya haifar da tsaiko wajen siyar da tikitin tsayawa takarar ba. Wasu da ake zargin makiyaya ne sun kai hari wasu ƙauyuka ƙananan hukumomi biyu na jihar Benue. Majiyoyi sun bayyana cewa makiyayan a lokuta daban-daban a ranar Alhamis sun kai hari a Waya Jato Aka da ke Mabaka da kuma yankin Ikenje da ke ƙaramar hukumar Kwande ta jihar. Rahotanni sun ce an kashe mutane da dama, amma ya zuwa yanzu an ce an gano gawarwaki takwas a Awaya da ke Jato AK a ƙaramar hukumar Kwande da kuma gawarwaki 12 da ke Mga da ke Ikenga a ƙaramar hukumar Kogi ta Arewa da misalin ƙarfe 3:30 na yammacin ranar Juma'a. Yayin da makiyaya suka mamaye Waya da misalin ƙarfe 11 na safiyar ranar Alhamis a lokacin da mutane ke cikin gonakinsu. An ce makiyaya sun mamaye yankin Mabga da ke Ikende da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin wannan rana, inda suka kashe mutane da dama a Awaya da ke ƙaramar hukumar Kwande. An ce makiyaya sun yi wa waɗanda suka mutu kwanton ɓauna a gonakinsu tare da kashe wasu da dama daga cikinsu, yayin da kuma suka yi garkuwa da mutane da dama. Ana zargin rikicin manoma da makiyaya ne ya haifar da kisan wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana fama da shi a wasu jihohi na Najeriya. Duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sani da ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim ne da na karanto, Amina Tare Muhammad Rasuwa nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.